Yaba ma ƙoƙarinsu. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To fa zikira sha'anu hali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ambaci sha'aninta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zikira an yi bina'i akan majahuli ko ba ambaci wanda ya ambaci labarin ta ga manzon Allah ba, amma a wasu hadisai fa an ambaci wane ne ya faɗa wa manzon Allah sha'anin Ummu Habiba. An gane? Sai sha'anu anan ya kasance na'ibul fa'il. Qala, sai Annabi ya ce, laysat bil haidati, ai wannan ba haila bace. Ita ta ɗauka haila ce, don haka ko sallah ba ta yi. Ta ce ni dai wa yan hailata ba ta bari na azumi, ba ta bari na sallah, kullum in ga zuwa na ta sallah ba tare da ni ba. Don haka ta damu, ta ba da fatawa, aka yi ma Annabi fatawa. Annabi ya ce ai ba haila ba ce, ai ita haila lokaci ke gare ta, da ya zo kuma shi kenan, da ya wuce kuma shi kenan. Kuma haka physiologically haka ne, haida tana da lokaci, domin kwai ne da ke fitowa cikin ainihin ƙuryan mahaifa, can cikin madasar kwai inda ake kira ovary ko, nan na kwan ke fitowa. Idan kwan an ƙyanƙyashe shi, bi ma'ana an samu maniyi wanda ya haɗu da kwan, ya zama abin da malaman Turawa ke kira zygote, to shi kenan wannan kwan zai zama abin halitta in Allah ya so. Idan ko kwan ya gama jiran kwanaki, ya ga cewa matar bata sadu da miji ba, ko kuma a'a ta sadu da shi amma ba a yi dace da an ainihin yi ƙyanƙyasar kwan ba, bi ma'ana mani ya garwayu da wannan kwan ba, to kwan zai fashe. Idan ya fashe, zai zubar da wasu ruwa da suke cikin shi, waɗanda mahi yawancin waɗannan ruwan kalar su kamar yalo-yalo ne. Mahaifa kuma za ta ainihin karkare, ta riƙa karkaro wani jini daga sama ga jikinta, tana zubowa tare da waɗannan ruwan da suke cikin wannan kwan. Sai mace ta riƙa zubar da su zuwa wasu 'yan kwanaki ne dai dukkanin abin da ke cikin kwan ya ƙare, mahaifar ta wanke gaba ɗaya, sai kuma sha'anin da ya shafi haida ya tsaya. To idan wani jini ya wuce daidai wannan miƙidarin, to wannan jinin a bincika za a same shi wani rauni ne aka samu ga wata jijiya daga cikin jiyojin mahaifa, ya zama tana ɓarin jini, ba ta barin ainihin zubar da jini. An fahimci wannan? Sai jini ya kasance na rashin lafiya ba na al'ada ba. Shine Annabi ya ce laysat bil haidati, ba haila ba ce, walakin na harakazatun minar rahimi. Yace sai dai wani zunguri ne minar rahimi ga mahaifa. Shaidanin aljani ne yake zunguran mahaifa. Idan ya zungure ta, sai wata jijiya ta riƙa barewa da jini, tana ta zubar da jinin wanda bai tsayawa. An fahimci wannan? Ya ce mun fahimci wannan. Rakadatun, zunguri kamar shuri, ya sa kafa ya shuri. Aljani zai sa kafa cikin mahaifar mace, sai ya zaɓi wata jijiya, sai ya shuri jijiyar. Da ya shure ta, to za ta riƙa bari da jini. Shine Annabi ya ce inna harakadatun min shaitan. A wanga hadisin kuma ya ce walakin na harakadatun min rahim, zunguri ne wanda yake ga mahaifa. Wacce ruwaya kuma daga shiɗan, wanga kuma ga mahaifa. An gane shi, wato shiɗan ne ke zungurin mahaifar. Litanzur qadra qar'iha, ta yi dubi gwargwadon kwanakinta na haila, ko ba haka yake ba? Litanzur, ta yi dubi, qadra qar'iha, gwargwadon kwanakinta na haila. Ashe alqar'u yana nufin haila. Allati kanat tahidu laha, waɗanda ta zamo tana haila da su, sai an ka fassara nan. An gane menene kwanakinta na ƙar'i? Sai an ka ce allati, su ne kwanakin nan, kanat tahidu laha, waɗanda ta kasance tana yin haila, laha ai fiha, a cikinsu. Da fatar an fahimci abin da ake nufi. Eh, falta turiki salata, ta sallah a cikin wayannan kwanakin. Thumma, sa'an nan, tanzur, sai ta yi dubi, ma ba'a da zalika, abin da yake bayan wayannan kwanakin. Faltaktasil, ta yi wanka, inda kulli salati, a gun kowace sallah. Bi ma'ana, Ummu Habiba farkon sha'anin hailarta.
Ta zamo akwai wasu kwanaki da take ganin jini, idan suka wuce sai jini ya ɗauki. Mu ɗauka alal misali kwanaki 5 ne take ganin hailarta kowane wata. To daga baya sai aljani ko kuma shaiɗani ya zungure mahaifarta, sai jinin ya ci gaba da zarcewa, ta ɗauki shekaru ba ta sallah. To daga baya sai aka yi fatawa, Annabi ya ce a ta ci gaba da sallah, amma sai ba ta yadda za ta yi. Ya ce ta yi dubi kwanakin da ta saba haila cikinsu, kwanakin ƙuri'inta, an gane? Bi ma'ana ta yi dubi can da sadda tana lafiya lau kwanaki nawa take haila, kwana 5. To kowane wata ta ɗebe kwana 5. Da wata ya fara sai ta ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, kwanaki 5 ta ɗauke su matsayin kwanakinta na al'ada. An gane wannan? Sauran kwanaki nawa ga wata? 24 ko? Domin Annabi ya ce wata kwanaki 29 ne. Ya ce amma fa in gumma alaikum, idan aka yi muku giragizai suka rufe muku sama ba ku ga wata ba, to faqduru lahu salasina, to ku lissafa ma wata kwana 30, kada ku bari ya zarce kwanaki 30. Babu 31, babu Januwari ko? An gane wannan? Ko babu 28, ba mu da February. Watannin musulmi na musulunci kwana 29 ne zuwa kwana 30. An gane? To shine in ta dubi waɗannan kwanakin 5 sai ta ɗauke su kullum da wata ya fara kwana 5 su a hailatta, da an wuce 5 ga wata, 6 ga wata ta samu tsalki har zuwa wata ya ƙare. Sa'an nan 1 ga wata zuwa 5 ga wata haila, 6 ga wata zuwa ƙarshen wata tsalki. Haka za ta riƙa dibi cikin rayuwarta. An gane? To idan kwanakin nan nata na haila suka cika, idan 5 ne misali, to faltaktasil, ta yi wanka. Duk da yake jini na nan na ta zuba, amma ta yi wanka, ta ɗauki kanta matsayin wadda jinin bai zuban ma. Inda kulli salatin, wannan wankan kuma ta ci gaba da yin shi a gun kowace sallah. An gane? Malamai sun yi bayani akan wannan wankan, cewa wagga ruwaya da ta zo ta ce ta yi wanka kamar horo, suna ganin cewa ruwaya ce an kai da ma'ana, marwacin ne abbai ambata daidai ba. Abin da yake fakana taktasilu inda kulli salatin, da an kai mata haka ita ko sai ta ga cewa a'a, to ta zo ta yi wanka amma kuma ga jini na zuban mata. Lokacin sallah ya yi sai ta ga ga jini, lokacin sallah ya dawo ga jini, sai ta ce to bari in zanka yin wanka gun kowace sallah, sai ta riƙa yin wanka gun kowace sallah. An ga wannan? In ka samu sharhin Muslim na Imamun Nawawi, za ka ga ƙarin bayani kan yadda malamai suka yi saɓani kan matsalar wannan hadisi da ainihin wanga lafazin na faltaktasil inda kulli salatin, tunda ya zo bi sigatil amri nan ko, wanda fakana taktasilu inda kulli salatin, shi kuma ya zo da siga ta khabari, labari ne ake basuwa, ɗabi'a da take yi, wanda in dai ɗabi'a ta ce to ba dole na kenan sai kowa ya haka ba. An gane? Ita ta ji tana iyawa. Wani hadisi ya zo fa in qawiti, idan ke samu ƙarfi, Annabi ya ce to ki haɗa tsakanin azur da la'asar, ki jinkirta azur sai ta kai ƙarshen lokaci, sai ki yi wanka, sai ki sallaci azhar, ta yadda kina gama la'asar ta zo sai ki sallaci la'asar. An gane? To haka za ta riƙa haɗa salloli guda biyu. Ita kuma sallar subahin ba ta da uwa haɗawa, sai za wanka uku ga yini kenan. Shi ma fa in ƙawiti an kace in ke samu ƙarfin halin yin haka. Idan ba ta da ƙarfin halin yin wanka uku fa, akwai ma wanda idan zai yi wanka yau, gobe ya yi wanka, kullum ya wanka ɗaya, rashin lafiya za ta taso mishi. An gane? Akwai rashin lafiya wanda ba su son yawan ta'amuli da ruwa ga jiki. To idan tana cikin masu irin wannan rashin lafiyar ba, kuma tana cikin gari inda akwai wahalar ruwa, kuma ba da ƙarfin imanin da za ta je ta ce sai ta kama neman ruwan nan na yin wanka uku a kowane yini. Ila ƙarƙashin mijinta shi ko mijin mai iyawa. Duk da garin Madina sun fi mu ruwa ko? Amma ba mamaki mijin kun san Abdurrahman dan Auf na dan aljanna na to nan duniya. Ba mamaki in dai za a yi ibadar Allah da ruwa in ta kama a yi ibada a ɗibo sai yana zuwa ya ɗibo mata su ya kawo mata.
To kaga in iri na ne ko irin ka, in ya aka ce bakin titi ne nan za a je a ɗeba ruwan nan ta yi wanka uku ya sai mu Allah ki sauka muna. Allah dai wallahi bai aza mutane wahala ba, kaza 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 ta faɗa ko sai an dace da Imam Usman ne. Kaga wannan namijin duniya ne yana iya yi. Akhbarana Abu Musa qala hadathana Sufyan an az-Zuhri an Amrata Aisha anna ibnata Jahsh kanat tustahad 7 sinin, فسألت النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ليست بالحيضة، إنما هو عرق. فأمر أن تترك الصلاة قدر أقرائها وحيضتها وتغتسل وتصلي، فكانت تغتسل عند كل صلاة. Ma ce babban malaminmu Abu Musa ya ba mu hadisi. Qala haddathana Sufyanu, shi kuma ce Sufyanu ya ba mu hadisi, an Zuhri, shi kuma daga Imam Zuhri, an Amrata, shi kuma daga Amr, an Aishata, ita kuma daga Aisha, annabnata Jahashin, cewa diyar Jahash, kanat tustahadu, ta kasance tana yin jininta na istihada. Wace ce diyar Jahash? Ita ce Ummu Habiba ko? Wadda muka gama ambatonta a yanzu. To kanat tustahadu, ta kasance tana jinin istihada 7 sinina, tsawon shekaru 7 ta yi tana yin su, amma ko ba ta sallah ba don ba ta san cewa istihada ba ce, ta ɗauka duka hailaci. Don haka tabbar sallar shekara 7, kuma annabi bai sa ta tarranka ba. An fahimci wannan? Don haka in mutum ya aikata abin da bai sani ba, Allah ba zai kama shi ba. Abu Sa'id al-Khudri, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam al-Ansar, yake ba da labari, ya ce salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yaumin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah da mu a wani yini. Falamma kana fi ba'dhi salatihi, lokacin da ya zamo cikin wani ɓangare na sallar shi, khala'a na alaihi, sai cire takalman shi. Yace fa khala'ana na alaina, mu da mun kaga annabi ya cire, kuma Allah ya riga ya faɗa muna laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ya ce sai muwa muka cire takalman mu. Falamma qada salatahu, lokacin da annabi ya gama sallar shi, sai ya waiwayo muna, yayi muna tambaya, ya ce ma balukum ra'aitukum alqitum ni'alakum, me ya same ku na ga kun cire takalman ku? Qalu, suka ce ra'ainaka alqaita na alaika fa alqina ni'alana, suka ce mun ganka ka cire takalman ka, ka watsar da su, muwa muka cire namu. Sai ce ayya, ya ce ai Jibril ya zo mini, fa akhbarani, ya bani labari cewa anna fiha qazarun, cewa cikin su akwai ai kazamta, akwai kashi da katako ciki. Yace ganin haka ni kuma sai na cire takalma na. To shine malamai suka ce annabi na cikin ɓangaren sallar shi, lokacin da yake sallar, farkon sallar bai da ilimin cewa takalman shi ba su da tsalki ko, sai da ya kai can ƙuryar sallar shi sa'an nan ne ya sani. To da mutum na ranka abin da ya aikata cikin rashin sani, to da sai ya sallame, sai ya sake kabbarta wata, domin waccan ya yi ta cikin rashin tsalki. An gane? To amma da bakin lokacin da ya san takalman ba su da tsalki, sai cire su ya ci gaba da sallah ce. An fahimci wannan? Don haka Shaikhul Islam a littafin Majmu'atul Fatawa amfani da wannan, ya ce wannan na karantar da cewa kenan wanda ya shekara 100, wanda ya shekara 10 yana sallata a zahar raka'a ɗai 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 yake yin ta, sai gashi ta bayyano gare shi cewa raka'a huɗu ake yin ta, to ba zai ranka ta ba, yayi ne wancan a bisa rashin sani. Da bakin radda ya san huɗu ne, to da bakin lokacin nan wajabcin huɗu ya hau kan shi. An fahimci wannan? Kun ga kenan wanda ya yi sallah alhalin kasancewar yana mai janaba, bai san yana da janaba ba, sai da ba sai ya duba suturar shi, sai ya ga alamar yaya mafarki, ashe shi mai janaba ne. Bangaren malamai suka ce wallahi sai ya sake sallah. Waɗannan akwai Imamu Malik.
Yana da kuma magabata, akwai Alfaruk Umar bin Khattab, shi ma sake sallah yayi da ya samu irin wannan matsalar. Ɓangaren malamai suka ce a'a, ba zai sake ba, wanda su ne jumhur na sahabbai. Suka ce su kan ba su tafi akan ra'ayin Umar ba, ba zai sake sallah ba, zai dai yi wanka ya fuskanci sallolin da ke gaban shi. Ina fatar an fahimci wannan. To ta ɗauki shekaru 7 tana wannan istihadan. Fasa'alatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqal, sai ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce sa'alati. Me yasa aka ce sa'alati ba a ce sa'alat ba? Domin sa'alat wannan ta'uci ta ta'anisi ko ta fa'ila, qalat ta'un ce ba ta ta'anisi ba, ta fa'ila, qalat, ko ba haka yake ba? Me yasa sai aka yi mata liltiqa'is sakinain? Saboda annabi can akwai iltiqa'i na sakinain, wannan hamza an cire wasalinta, an yi wasuli zuwa ga lamun, lamun kuma tana da sukuni. Idan aka samu sukuni guda biyu sun haɗu, shi a iltiqa'us sakinain. To sukuni na farko sai a maishe shi ya koma kisira, sai zama fasa'alatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai ta tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama, faƙala, sai annabi ya ce laysat bil haidati, ya ce ai ba haida ba ce, inna ma huwa irqun, ya ce ai jijiya ce, bi ma'ana fashewar jijiya. An gane? Wancan ya ce rakada, shuri mina rahimi, ga ainihin mahaifa, shuri ne a mahaifa ko? Wannan ya ce irqun, jijiya, wato jijiyar tana cikin mahaifa. Sannan me yasa ta fashe? Shuri da shedan yayi mata. An gane? To za ka samu lafuzan hadisan suna ɗan sassaɓawa. Wannan shi ke nuna akwai arruwaya bil ma'ana ko? Kawai ka riƙe ma'ana ka ruwaito. Wanda ko cikin Ƙur'ani akwai ruwaya bil ma'ana. Allah shi ke ruwaya, amma yana da iliminta, ya yi ta da lafazinta da take, amma sai yi ta bil ma'ana. Je samu tarihi ko kan annabawa da ke cikin Ƙur'ani, ka duba ka ga idan an kawo tarihin nan an sake kawo shi, lafuzan dukkaninsu daidai suke 100%. Ana samun inda na a yi amfani da wannan kalmar, can a yi amfani da wata kalma mai ma'anarta. Don haka ce arruwaya bil ma'ana tana da asali tun a cikin Alƙur'ani. Yace fa amaraha an tatruka salata, ya hore ta da ta bar yin sallah qadar aqra'iha, gwargwadon kwanakinta na haila. Sai an ka ce wa haidatiha, sai ce ta ai an ce aqra sannan an ce wa haidatiha, gwargwadon aqra ɗinta da kuma hailata. Kenan aqra ba shine haida ba. Sai a ce a'a, lalle akwai wata badakala ta larabci wadda idan ka fassara haka to ka shiga uku. Don ko Qur'ani sai ka fassara shi bisa ga tsari na Trinity. Allah ya ce sabbi hisma rabbikal a'la, ka tsalkake sunan Ubangijinka al'a'la, wanda yake mafi ɗaukaka, allazi khalaqa fasawwa, wanda ya halitta kuma ya daidaitar da halittar. Kun gana an ce allazi khalaqa fasawwa, sai aka ce mi? Wallazi qaddara fahada. To kenan wallazi da wani Allah wanda ba wancan ba. Wallazi akhrajal mar'a, shi ma wani Allah ne wanda ya fitar da shukoki. Ko ba fahimci abin da nake nufi ba? Kaga Allah guda ne nan, tsaga wannan wawun akwai huwa, wa huwa allazi akhrajal mar'a wa huwa allazi qaddara fahada. Shagaluna ani salatil wusta, sai an ka ce was salatil asri, ai wa hiya salatil asri ko was salatul asri wa hiya salatul asri kenan. An fahimci wannan? To nan da aka ce kadara aqra'iha wa haidatiha, ai wa hiya haidatiha, adafi ne an kai, amma na mi? Na tafsiri, a dafu tafsirin, ana fassara menene aqra ɗin nan, sai an ka ce haidatiha. Ma wanda suka yi karatun larabci sun riga sun san da wannan matsalar. To shine qadar aqra'iha, gwargwadon kwanakinta na haila. Kamar wani ya ce kalmar nan ta aqra ta yi muna nauyi, sai aka ce wahiya haidatiha, ana nufi ai haida. An gane cewa hailarta su ne kwanakinta na haila, su ne kwanakinta na ainihin aqra.
Wa tattasila wa tusalli, ta yi wanka sannan ta yi sallarta. To fa kanat tattasilu inda kulli salatin, sai ta zamo tattasilu, tana yin wanka inda kulli salatin, gun kowace sallah da ita ji tana iyawa ko wadda ta ji ba ta iya haka ba dole sai ta yi ba. An fahimci wannan? Domin wanka biyar a yini fa ba wasa ba ne, musamman tsakiyar abin nan hunturu da subahin. An tashi a yi wanka a zahar, a yi wanka bayan an yi azahar kuma za a la'asar a sake wani wanka, magariba a sake wani, isha'i a sake wani. Kun ga a nan Malam Usman sai ce fa nan faɗai abin nan da Hausa ke cewa an ce mashege ina ubanka, ya ce to wargin ya ɓaci, a bashi haka nan. Ya ce to ke ga dai yanzu ga ruwa na kina ɓatawa, sa'an nan ke ga sabulu na da duk so sabulu kwana 2 ya ƙare, ke ga kuma nan ban yadda ba. Sa'an nan ke ga ɗan basilin ke shafe, kuma da ke shafa hoda ke ɗan yan wanka ke kwalliya, kuma ke je ke wanke ke sake sa hoda. Ke ga cikin wata ke canye mini 15,000 na albashi garin sayan kayan kwalliya. To gaskiya ban gamsu da haka ba. To idan ya tadda wannan alam ba ta da yadda za ta yi, dole ta zauna, ko da wanka ɗaya ne yake so ta yi, dole ta tsaya ta yi haka nan. In ko tana da kuɗin da za ta sayi faudan, ta sayi kayayyakinta, to sai ta yi. An gane? Amma shi ya ji bai iya ba, ko ba kowane namiji ke iya juriya ga wannan ba ko? Mala ci gaba da cewa akhbarana Isa ibn Hammad qala anbana Lays an Yazid ibn Abi Habib an Bukair ibn Abdullah an al-Munzir ibn al-Mughira an Urwata anna Fadimata binta Abi Hubaysha haddathathu annaha atat Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fashakat ilayhi dama, فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما ذلك إرق، فانظري إذا أتاك قرؤك فلا تصلي، وإذا مر قرؤك فلتتطهري فلتتطهري كم فلتتطهري ثم صلي ما بين القرء إلى القرء. قال أبو عبد الرحمن قد روى هذا الحديث هشام بن عروة عن عروة ولم يذكر فيه ما ذكر المنذر. Mala ya ce babban malaminmu Isa ɗan Hamad ya ba mu hadisi. Kala an ba'anar Laisu, shi kuma ya ce Laisu shi ya karantar da mu wannan hadisin. An Yazid ibn Abi Habibin, shi kuma daga Yazid ɗan Abi Habib. An Bukair ibn Abdullahi, shi kuma daga Bukair ɗan Abdullahi. An al-Munzir ibn al-Mughira, shi kuma daga Munzir ɗan Mughira. An Urwata, shi kuma daga Urwa. Anna Fadimata binta Abi Hubaishin haddasathu, cewa Fadima ‘yar Abu Hubaishin haddasathu, ta bashi labari, wadda ita ma Fatima bintu Abi Hubaishin mun yi ma dogon bayani kanta can baya ko, da yake malam yana maimaita wasu hadisai da ya ambata. An fahimci wannan? Me ke faruwa? Eh, ba matsala. Annaha atata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa Fatima ‘yar Abu Hubaishin ta zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fashakat ilaihi dama, sai ta kai mishi kukan jini, cewa jini na zubo mata bai ɗaukewa. Faƙala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, inna ma zalika irqun, ai wannan fashewar jijiya ne. Fanzuri, don haka ke dobi, idza ataki qar'uki fala tusalli, idan haidanki ta zo miki to fala tusalli, kada ki sallah. Kun ga idza ataki qar'uki, da qar'u yana nufin tsalki, da yana cewa idza ataki qar'uki fala tusalli, yana ce mata haka, kun ga ba zai ce mata ba. Don haka qar'u yana nufin mi? Yana nufin haida. Kun ga yadda malaman suke ba da hujja ko? Wa iza marra qar'uki, idan kuma lokacin hailaki ya wuce, faltatatahhari, to ki tsalki. Kun ga a nan malamai ne fa yake mai san maraddi masana, amma bai ambaci malam wane ce kai malam wane jahili ba ne, kai malam wane baka sani ba ne. Sai dai kawo ɗaya babi mai bayani akan ambaton aqra, sai kama zuba hadisan. Kaga ba za ka ce da kai yake ba, bai kuma cutar da kai ba ko?
Ya barka ka karanta in da ifai ne ce da ifai ne, sannan ka yi proving kanka, kawo sahihan kuma su ma ka yi proving cewa sahihai ne. An gane? Kun ga tattaunawa ta ilimi ta hikima. Allah ya samu fa'idantu da hikimomin da ke ciki. Annabi ya ci gaba da ce mata, wa iza marra qar'uki, idan lokacin hailarki ya wuce, to fal tatatahhari, to ki tsalki, summa salli, sa'an nan ki sallah, ma bainal qar'i ila al qar'i, abin da ke tsakanin haiza zuwa haiza. Al'ada na zo mata ba ta daukewa. To gabanin ta samu wannan ciwon, can da kwanaki 6 take yi tana haida. To sai ya ce mata ta zanka lissafa kwanaki 6, 1 ga wata, 2, 3, 4, 5, 6 ga wata su a haizaki, 7 ga wata zuwa ƙarshe su kuma su ne tsalkinki. An gane? To shi na ce ta zanka yin sallah da bakin tsalkin nan nata har zuwa wani tsalki, ko? Da bakin hailan nan tata har zuwa wata haila, da bakin ƙarshen haila, ma bainal qar'i, abin da ke tsakanin haila da haila. Menene ke tsakanin haila da haila? Lokacin tsalki. Koko ko haila na saduwa da ƴar uwarta haila. Qala Abu Abdurrahman, Abu Abdurrahman waton Imamun Nasa'i shine Abu Abdurrahman. Wani ya ce Abu Abdurrahman ko? To Abu mudafun ne, Abdi kuma mudafun ilaihi ne, don haka Abdi yake zama. Rahamani kuma mudafun ilaihi ne na biyu, shi ma Rahamani zai zama. Don haka qala Abu Abdurrahmani, babban malaminmu Abu Abdurrahman yana faɗi, wato Imamun Nasa'i, ƙadarawa hazal hadisa Hisham ibn Urwa, ya ce tabbas Hishamu ɗan Urwa ya ruwaito wannan hadisin, wanda Hishamu ɗan Urwa babu shakka babban malami ne. An gane? Eh, babban malami ne, mun san shi. Shi kuma ya karɓo wa an Urwata, daga baban shi Urwa ɗan Zubair. Urwa ɗan Zubair, mahaifiyar shi ita ce Asma'u bintu Abi Bakrin As-Siddiq. An gane? Yace walam yazkur fihi ma zakara al-Munziru, ya ce bai ambaci abin da Munzir ya ambata ba a cikin ainihin tashi ruwaya, cewa ma bainal, sai sun ka ruwaice shi dai a matsayin annabi ya faɗi haka, domin ana samun irin wannan, kamar hadisin inna ummati ya atuna yawmal qiyamati gurran muhajjalina min asaril wudu, al'ummata za su zo a yinin kiyama suna masu farfarin fuskoki da hannuwa, min asaril wudu, daga ainihin alamar alwala. Muna da hadisin da ba mu yi ba ko? To kamar wannan hadisin ne, sai aka zo wajen wankin kafa aka ce a wanke har zuwa ga gwiwa. To ba annabi ya faɗi haka ba. Abu Huraira ne wajen karantar da hadisin ya ji annabi ya ce duk inda ruwan alwala ke taɓi wurin zai tashi yana walƙiya a yinin kiyama, kuma sarƙa wuta ba za ta taɓi wurin nan ba. To shi na sai ya ce fa in istata'tum an tuti a gurratakum, ko idan kuna da dama kun samu, faman istata'a an yutila gurratahu, wanda ya samu damar ya ƙara ma gabbai ne na alwala tsawo, falyaf altu, ya aikata. Sai ya wanke hannan, ya wanke hannan, ya wanke gwiwoyi hannan, fuska kuma ya shigar su har da bayan wuya haka. To wannan magana annabi ya ce gaba za ta tashi tana walƙiya gobe kiyama, wadda ake wankewa ga alwala, kuma sarƙar wuta ba ta taɓinta. Sai Abu Hurairah ya ce to ni kuma ana wa ijtihadin duk mai son ƙara ma gaban nan tsawo ya ƙara don walƙiyar tashi ta ƙara yawa. Sai maruwaita sun karuwaice ba su gane ba, sun azawai duk annabi ya faɗi haka. Sai da wani ɗalibin Abu Hurairah da ake kira Abu Hazim ya zo ya ga Abu Hurairah na alwala ya wanke haka, ya wanke haka, ya ce ya Aba Hurairah, ittaqillah, ka ji tsoron Allah, me yasa ba zai wadatar da kai ba ka tsaya inda Qur'ani ya tsaya? Sai ya dafe kai ya ce ayya, ya ce ban san kana gani na ba, da na san kana gani na da ban ƙara ba. Ai annabi ya ce gaɓoɓin da ake wankewa a lokacin alwala za su tashi suna masu fari, mutum zai tashi yana mai danda, farar fuska da hannuwa da ƙafafuwa, ko gurran muhajjalin. Shi yasa na ga cewa to bari in ƙara musu tsawo domin walƙiya ta wuce ta kowa. To sannan sai aka gano ashe to kenan ba annabi ya faɗi ba.
Ɗan ƙarin bayani ne malam yayi, sai almajirai suka ruwaice suka ce hadisi ne. To ana samun irin wannan. Malam ci gaba da cewa akhbarana Ishaq ibn Ibrahima qala haddathana Abdatu wa Waki'un wa Abu Muawiya qalu haddathana Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha qalat جاءت فاطمة بنت أبي حبيش إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت إني امرأة أستهاض فلا أطهر أفأدع الصلاة؟ قال لا، إنما ذلك إرق وليست بالحيدة، فإذا أقبلت الحيدة فدع الصلاة وإذا أدبرت فاغسلي عنك الدم وصلي. Malam ya karɓo daga Ishaqu ɗan Ibrahim Alhanzali, shi kuma ya karɓo daga Abdatu, shi kuma daga Waki ibn al-Jarrah, shi kuma daga Abu Muawiya. Qalu, Malam ya ce akhbarana Ishaq ibn Ibrahim ko malamin mu Ishaq ɗan Ibrahim ya ba mu hadisi, shine Alhanzali Ishaq bin Rahawayh. Qala ya ce haddathana Abdatu, Ishaq ya ce Abdatu ya ba mu wannan hadisin, wa Waki'un da Waki'un, wa Abu Muawiya da Abu Muawiya. Dukkanin waɗannan uku Ishaq ya karanta hadisi a makarantun nan su. An gane? Ya tahi nan ya karanta, ya tahi nan ya karanta, ya tahi nan ya karanta. Makaranta uku yayi karatun. Qalu haddathana Hisham ibn Urwa. Su kuma duk uku ɗin nan suka ce Hishamu ɗan Urwa ya ba mu hadisi. An abihi, daga baban shi Urwa ɗan Zubair. An Aisha ta, shi kuma daga innar shi Aisha bintu Abi Bakrin As-Siddiq zaujatun Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Qalat, ta ce ja'at Fadimatu bintu Abi Hubaishin ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Fadima ‘yar Abu Hubaish ta zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, faqalat, tace inni imra'atun ustahadu, lalle ni mace ce mai zubar da jinin haida ko mai zubar jini, fala athuru, ba ni samun tsalki. Jinin kun ga jinin istihala ne. Afa ada salata, shin ko ina barin sallah gaba ɗai? Qala la, ya ce a'a, ai baki barin sallah. An gane? Inna ma zalika irqun, lalle wannan fashewar jijiya ce, walaysat bil haidati, ba haida bace. Fa iza aqbalat haidat, fa iza aqbalatil haidatu, idan haila ta gabato, fa da is-salata, ki bar sallah, ki daina sallah. Wa iza adbarat faksili, idan ko hailat tabba da baya, bi ma'ana lokacin hailanki ya wuce, an gane? To faksili an kiddama, ki wanke jini daga jikinki, wasalli, sannan ki sallah. An gane wannan? Duka dai waccan ruwaya ce. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Ana gwada mini lokaci ko? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.